أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أتم علينا نعمة الإيمان وهدانا بفضله إلى التراحم والإحسان وحرم علينا الفرقة والفتنة والافتتان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta hanyar shari'a har zuwa ranar tashin kiyama. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda gidan TV AMB Hausa TV take kawo muku a kowane sati. Yau ma kamar kullum, insha Allah, za mu yi ainihin faɗakarwa ne game da abubuwa ko halin da ƙasarmu take ciki. Ya 'yan uwa musulmi, lallai al'amarin ƙasar nan ya ci tura, al'amari ya girmama, al'amari ya zama sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa daga cikinmu muna jin abubuwa da suke faruwa a wurare daban-daban, musamman abun da ya shafi kashe-kashe, musamman ƙasashe na waje. Amma gashi cikin ikon Allah sai ya zama ruwan dare a cikin Najeriya, musamman kuma a arewacin Najeriya, musamman kuma yanki da musulmai suke da yawa, wanda za ka samu kisa a cikin wannan zamani ba abu ba ne wanda ya zama sabon abu ko kuma abun da yake ba da tsoro ba. Tun ana ji hankali yana tashi har zukatan mutane ya ƙeƙashe, al'amari kuma ƙara lalacewa yake, ga tsadar rayuwa, ga talauci, ga rashin imani, ga saɓon Allah da yake faruwa a cikin al'umma yau da kullum. Wannan abu ya jawo hankali, ya tada hankali, ya kuma rikita al'umma. Al'umma ta rasa wani hali take ciki. Za ka ga an tara mutane a yanka su, ko a tara mutane a cikin mota, maza da mata, yara da ƙanana, da mai ciki, da mai rauni, da ainihin wanda ya fito a gidansa ba tare da tunanin cewa wani abu zai faru da shi ba, ko a ƙona su ko a yanka su. Wannan abu babban masifa ne, wannan kuma abu ne da yake kawo tasgaro da ci baya a ƙasa, wanda kuma yake gayyato fushin Allah a cikin al'umma. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa: "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون." Allah yana cewa ɓarna ya bayyana a cikin birni da ƙauyuka, kamar yadda wasu malamai suka fassara, saboda ainihin abun da hannayen mutane suke aikatawa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa "liyudhiqahum ba'd alladhi amilu", saboda ya ainihin ɗanɗana musu a shashin abun da suka kasance suna aikatawa. Mai tafsiri yake cewa ai an yabtalihim bi naqsil amwali wal anfus wath thamarat. Allah Maɗaukakin Sarki zai jarrabi mutane saboda munin ayyukansu da ainihin tawaya a cikin dukiya da rayuka, mace-mace su yawa, sannan kuma abinci ya zama ɗan kaɗan. Allah Maɗaukakin Sarki ya musu haka ne saboda munin aikinsu, la'allahum yarji'un, ko za su koma zuwa gare shi, ko za su tuba, su canja halayensu, su bi Allah, su koma zuwa ga abun da Allah yake so, su yi wa Allah biyayya da manzonsa. Wannan shine hanya da mutane za su bi domin su tsira daga cikin ainihin abubuwa da yake faruwa. Al'umma ana cikin halin ni'yasu, wasu mutane sun ɗauki hanyoyi wanda ba shi ne hanyar da ya dace domin ganin kawo ƙarshen wannan al'amari ba. A ɗan mintuna da nake da shi, zan kira mutane ainihin hanyoyi da ya dace mu bi domin ainihin ganin cewa wannan abu Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi. Wannan ƙasa ba mu da wani ƙasa fiye da ita. Bayan Allah da manzonsa da musu biyayya, babu wani abun da muke so a cikin zuciyarmu kamar wannan ƙasa tamu Najeriya, don ba mu da inda ya fita. Saboda haka wani hanya za mu bi domin mu ga cewa mun samu sauƙi, Allah Maɗaukakin Sarki ya zamar da ƙasarmu lafiya? To ko shakka babu, waɗannan hanyoyi insha Allah, A tunanina ina ganin za su kawo mana sauƙi, lura da ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bamu, ya nuna mana hanyoyin da idan irin waɗannan masifu sun faru a cikin al'umma, ga kuma ainihin da za a samu sauƙi matuƙar an bi su yadda ya dace. Da farko ina kira ya 'yan uwa mu yawaita istighfari, mu koma zuwa ga Allah, sannan kuma mu bar saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai mun sani ɗan adam ba zai rayu kamar mala'ika baya saɓon Allah ba. To amma ko shakka babu, ana so ne kullum ka dinga rage saɓawa Allah. Ya kasance in kana saɓon Allah 10 yau, ya kasance gobe ka rage uku, jibi ka rage, ya kasance ka koma ga Allah dai saɓon Allahnka bai wuce ainihin ƙwaya ɗaya ba, aikinka masu kyau sun fi ainihin marasa kyau a cikin ainihin mizaninka. Saboda haka saɓawa Allah yana daga cikin abun da yake kawo ɓarna a cikin ƙasa, har ma a rasa wani hali za a shiga. Shi yasa Abul Aliya yake cewa, "Man asallaha fil ardi faqad afsada fil ardi." Dukkan mutumin da ya kasance yana saɓon Allah cikin ƙasa, to ko shakka babu haƙiƙa ya kawo ɓarna a cikin ƙasa. Li'anna salahal ardi was sama'i bi ta'a, domin maslaha a zauna lafiya a cikin ƙasa da sama shine kawai ta hanyar yi wa Allah biyayya da bari saɓa masa. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya kira mutanensa, da ya kira su sai ce su nemi gafaran Allah akan abun da suka kasance suna wa Allah na saɓo. Idan suka nemi gafaran Allah ya gafarta musu, to ko shakka babu al'amarinsu, arziki na wannan ƙasa zai bunƙasa. Kamar yadda yake cewa a cikin Suratu Nuhin, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Yace, nace da su, ku ainihin yi istighfari, ku nemi gafaran Ubangijinku, domin Ubangijinku ya kasance mai yawan gafara ne, mai gafartawa ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana tausayin bayinsa, zai gafarta musu duk munin aikinsu matuƙar suka nemi gafara. Bayan ya gafarta musu kuma zai haɗa musu da tukuici. Menene tukuicin da Annabi Nuhu ya musu alƙawari, ya musu albishir da shi? Ya ce, "Yursilis samaa alaikum midrara." Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya sama ta dinga sako muku da ruwa akai-akai. Sannan wa yumdidkum bi amwalin wa banin, sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara muku a cikin dukiyanku da kuma bunƙasa da yawa na 'ya'ya. Daman shine ƙawa na rayuwar duniya, a ce ga dukiya ga kuma 'ya'ya. To idan kuka nemi gafaran Ubangiji ya gafarta muku, zai ainihin bunƙasa muku dukiyanku, ya ƙara muku wajen hayayyafa. Sannan wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya muku gonakinku, lambunanku su yi kyau, kuma da ƙoramu su dinga gudana a ainihin ƙarƙashinku. Wannan shine mataki na farko, istighfari, komawa ga Allah da kuma barin saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na biyu, ya 'yan uwa, shine attaqwa was sabr, jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki cikin dukkan ayyuka. Wannan ina magana ne ga mu gabaki ɗaya, da shugabanninmu, da talakawa, da malamanmu, mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu sa haƙuri akan yanayin da muke ciki. Duk lokacin da abubuwan nan guda biyu suka haɗu akan mutum ko akan al'umma ko a ƙasa, ga jin tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, ga kuma haƙuri, to ko shakka babu a kyautata zaton cewa al'amura zai yi kyau ga wannan al'umma. Menene dalili? Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a wurare daban-daban. Za mu duba wuri guda ɗaya cikin Suratu Ali Imran da ya haɗa haƙuri da ainihin kuma jin tsoron Allah, ya nuna shine solution na al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur." Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, wallahi, Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse, ya ce ya rantse, za a jarrabe ku a cikin ainihin dukiyoyinku. Wata rana a yi asaran dukiya, na mutum ne ko na ƙasa. Allah ya ce za a jarrabe ku, za a jarrabe ku da kuma ainihin mace-mace. Sannan kuma za ku ji daga ainihin ma'abota littafi da su kasance gabaninku, za ku ji munanan magana daga bakinsu waɗanda ba musulmai ba. Sannan wa minal ladina ashraku, da ma masu bautan gunki waɗanda ba mutanen kirki ba, ba ainihin masu bauta Allah ba, za ku ji magana mummuna, ga rashin ainihin dukiya, ga asara na dukiya, ga asara na ainihin rayuka, sannan kuma ga baƙaƙen magana. Wannan mumini dole zai galle shi a cikin wannan rayuwar duniya, dole za ka fuskance shi. Shi yasa kullum musulmi yana cikin ainihin cutuwa da irin halayen da yake faruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za ku ji adhan kathira, cutarwa mai yawa daga bakinsu. Amma ga hanya, wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, kuka jure akan wannan, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, Fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan daga cikin al'amura masu girma, al'amura abun lura, al'amura da ya kamata mutum ya lazimta shine haƙuri da jin tsoron Allah domin ya samu nasara akan abun da ya ainihin addabe shi. Sannan abu na gaba, ya 'yan uwa, at-tadarru ila Allah bid-du'a, a ƙanƙantar da kai, a koma zuwa ga Allah, sannan kuma da yawaita addu'a. Mutum ya ƙanƙan da kansa, ya nuna wa Allah ya kasa, ka nuna wa Allah gajiyawanka, ka nuna wa Allah cewa babu wani wanda zai fitar da wannan ƙasa cikin wannan hali sai shi. Saboda haka cikin dare da safe da rana a wuraren ayyukanmu mu yawaita addu'a, mu yawaita addu'a domin maslaha na wannan ainihin ƙasa namu mai albarka, Najeriya. Lalle irin waɗannan masifu da fitintunu ya faru da ɗaiɗaikun annabawa, ya faru da al'umma. Zan ba da misalin annabawa guda biyu da suka shiga irin wannan hali ko kuma kwatankwacinsa, suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, suka tuba, suka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya fidda su. Wala Allah idan muka yi haka, mu ma za mu samu sauƙin wannan al'amari. Mu duba Annabi Adam da matansa Hawwa'u. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari lokacin da ainihin Shaiɗan ya ainihin tada wuta na ainihin fitina tsakaninsu, ya ainihin ruɗar da su, wadallahuma bi ghurur, ya ruɗar da su barin abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin haramta musu cin itaciya. Shaiɗan ya ainihin sa su suka ci, ya yaudare su. To da suka gane sun saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, sai suka ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, suna addu'a, suna neman agaji a wurin Ubangiji. Sai suke cewa, qala rabbana zalamna anfusana. Matan da mijin, Hawwa'u da Adam alaihimassalam, sai suke cewa, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu. Wannan shine abu na farko, wajibi ne mu yi admitting cewa muna laifi, muna saɓa wa Allah, wannan masifun yake aukuwa a kanmu. Shi yasa su ma Hawwa'u da ainihin Adam sai suka fara da cewa, ya Ubangiji, mun zalunci kawunanmu. Wa in lam taghfir lana, ya Ubangiji, idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, wallahi za mu kasance cikin masu hasara. Saboda haka Annabi Adam suka yi amfani da wannan kalmomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa musu, suka roƙi Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya ainihin yafe musu, ya karɓi tubansu. Hakan nan ɗaya daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Ibnu Matta, shi ma lokacin da ya yi fushi akan mutanensa sun kafurce wa Allah, ya kira su, ya kira su, sun ƙi. Saboda haka sai ya bar su, ya ƙaurace musu ba tare da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa izini ya bar wannan gari ba. Ya tashi ya tafi, ya shiga ainihin jirgin ruwa, jirgin ruwan ta so ta faɗi. Da ƙarshe dai aka jefar da shi cikin wannan kogi ɗin. Lokacin da aka jefar da shi, faltaqamahul hut, sai ainihin kifi ta buɗe baki ta haɗiye shi. A lokacin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam sai ya kasance a cikin dufai, a cikin damuwa, a cikin kunci. Ya shiga ainihin cikin duhu har guda uku. Akwai duhun dare, akwai duhun cikin kifi ɗin, sannan kuma ga duhun kogi ɗin. Kaga duhu kan duhu kenan, masifa bayan masifa. Lokacin da ya ga haka, ya ga ya shiga damuwa, ya ga to ba wani hanya kuma sai waye? Sai komawa zuwa ga Allah. Fanada fi zulumati, Allah Maɗaukakin Sarki ce sai ya kira a cikin wannan dufai da yake ciki, sai yake cewa, Allah ilaha illa anta subhanak, lalle babu abun bauta da gaskiya sai Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Ya yabi Ubangiji, abun da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, ya tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya admitting cewa shi mai laifi ne, ya ce inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na kasance cikin masu laifi. Da ya yadda, ya yabi Allah, ya nuna wa Allah gajiyawansa, fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa kiransa ɗin nan, wa najjaynahu minal ghammi, sannan muka tsamar da shi daga cikin wannan kunci da yake ainihin ciki, muka tseratar da shi. Wa kadhalika nunjil mu'minin, Allah Maɗaukakin Sarki ce kamar haka ne muke tseratar da masu imani. Dukkan mumini da ya koma ga Allah, ya kankan da kai, ya yadda cewa shi mai laifi ne, to Allah Maɗaukakin Sarki zai tserar da shi cikin bala'i da yake ciki. Mafi yawa daga cikin al'umma, musamman mu talaka, sai muna gani kullum cewa laifin shugabanni ne kawai, mu ba mu da laifi, mu akan daidai muke, sai zagin shugabanni da sauransu. Ko shakka babu, shugabanni suna da nasu laifi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su akan mulki da ya ba su, zai tambaye su akan al'umma. Sannan mu sani mu ma muna da namu responsibility. Allah Maɗaukakin Sarki da manzonsa sun umurce mu musu biyayya. Ko da sun ainihin taka mana haƙƙinmu, to wajibi ne mu musu biyayya, don Allah Maɗaukakin Sarki yana gani abun da suke aikatawa, kuma shi zai saka mutane. Saboda haka wajibi ne mu mu yi part namu. Mu sani cewa 'yan uwa, musamman matasa, zanga-zanga baya kawo maslaha a cikin al'umma, sai ma ya ƙara ɓata al'amari. Babu inda aka yi zanga-zanga ba tare da su waɗanda suka yi zanga-zangan ɗin su ne suka shiga cikin fitina ba. Saboda haka mu kiyaye, mu bi Allah da manzonsa. Malamai, mu ji tsoron Allah. Malamai da almajirai, 'yan uwana, a ji tsoron Allah wajen faɗan gaskiya wa ainihin su masu mulki waɗanda suke da daman ganin su, su gaya musu haƙƙoƙin al'umma a kansu, su sani kuma cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye su. Hakan nan talakawa, mu ji tsoron Allah, mu yi biyayya gare su, sannan kuma mu duƙufa wajen addu'a, ba zage-zage ba, ba munanan maganganu ba, sai abun ya ƙara lalacewa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tausaya mana, ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa, ya bunƙasa arzikinmu, ya ba mu lafiya da abun da lafiya zai ci. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki musulmi da musulunci. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.